Gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba ɓoyon cibi, wanda ni Altine Basakkwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. Ta, ƙungiyar malamai ta jami'o'i wadda aka fi sani da ASUU, wata ƙungiya ce wadda za a ce ta yi suna kuma ta yi ƙaurin suna. Kai ma ina iya cewa ƙila babu wata ƙungiya mai ƙoƙarin kare muradun malamai da kuma ƙoƙarin kawo musu ci gaba ko kuma ci gaban ilimi a Najeriya da ta yi suna da kuma ta yi fafutuka irin ƙungiyar jami'a, ƙungiyar malamai na jami'o'i. Ana iya cewa fafutuka ta kai fafutuka, kuma ana iya cewa sun yi gwagwarmaya har ma dai a ce babu iyaka. Misali, idan muka diba za mu ga cewa ƙungiyar malamai ta jami'o'i sun yi gwagwarmaya har ta kai su wani bi ma yin yajin aiki. A shekarar da ko kuma a gwamnatin da ta wuce, malaman jami'a za a iya cewa idan aka lissafta kwanakin da suka yi suna yajin aiki, za a ce kusan an ƙiyasta sun yi kwana 610 suna wannan yajin aiki. Saboda hakan ga in ma za a iya ƙila kenan kusan wata, kusan shekara 2 kenan suna yajin aiki. To bayan haka an yi gwagwarmaya kuma an yi kare jini biri jini da su da gwamnatin tarayya. To da wannan lokaci zuwa yanzu, shin abubuwa sun sassauta? Shin an gano bakin zaren ko kuma me ake ciki? In ga yau tare da ni mu tattauna wannan magana ta magana ASUU, ina tare da Professor Nuruddin Almustapha, wanda shine shugaban wannan ƙungiya a reshen Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto. Professor, muna maka barka zuwa a cikin wannan shiri da Ranar Wanka.
Jama'a, assalamu alaikum.
To madalla, Professor, ka dai ji a gabatawa ta wadda na faɗi irin aikin ku da gwagwarmayar da kuka yi da irin faɗi tashi da kuka yi ta yi tsakaninku da kuma gwamnatin tarayya, da irin ƙoƙarin da kun yi na a gyara harkoki na ilimi, inda har kuka yi ta zuwa yajin aiki, inda za a cewa ga gwamnatin ta wuce kusan shekara ta 2015 ɗai aka cewa ba ku yajin aiki ba. Amma dai kamar wanda muka kallo yanzu, yanzu an dawo kusan jami'o'in Najeriya kamar ɗai ga buɗe suke. Yanzu ina ganin abin da ya kamata ɗai in ce, abin da Turawa aka ce congratulations, professor, saboda za a cewa kila yanzu ba yanzu malaman jami'o'i ba su sauran matsala.
Eh to, jama'a, assalamu alaikum. Auzubillahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, in ka ce kila uwayen yara zaka wa congratulation.
To.
Ba mu ba. Saboda mu, kamar yadda ka ce dai, ƙungiya ce ta malaman jami'o'i, amma dai ƙungiya ce kuma wadda aikin da ta kai mahi yawa na al'umma ne, ba na 'ya'yanta ɗaya ba kawai. To wannan abun shi yasa koyaushe muke ɗan samun matsala da gwamnatoci, saboda ka san ita gwamnati gaskiya ba a cika cin ta gyara ba. Duk wanda ya ce zai ci gwamnati gyara, to lallai yana son ya jawo faɗa na. Mu kuma gaskiya shi a babban aikin da muka yi. Misali, yanzu idan gwamnati ta yi wani policy wanda ya je, wanda misali da Turanci aka ce mai ya zama detrimental, wato wanda yake yana da Matsaloli ga jama'a.
matsaloli ga jama'a.
To mu a matsayinmu na masu ilimi, waɗanda kuma dama bamu da wata sana'a wadda ta wuce harka ta ilimi, to muna iya duba meye matsalar wannan Policy misali, Hausa ban san.
Na'am, to wannan tsari.
Tsari wanda gwamnati ta kawo, za mu duba mu gani shin wannan tsarin nan da shekara 10 ko nan da shekara 5 ya zai ma jama'a. To idan muka duba, muka hango, muka ga zai kawo ma jama'a matsala, sai mu hito mu ce ba mu yadda ba. Kuma ka san mu maganar mu, saboda rubutu za mu yi, za mu yi rubuce-rubuce, kuma za mu kawo hujjoji waɗanda babu wanda zai iya cewa ba gaskiya. To gwamnati ka san ba ta son hakan. Ta son dai wanda da ya hito ya magana, aka zo aka karyata shi, aka yi shushi kenan. To shi abubuwan matsalolin da muka samu. Misali yanzu kaga babban matsalar mu da gwamnati shine gwamnati tun shekarun da aka fara harkar yajin aiki, gwamnati so take ta jaye hannunta ga harkar ilimi. Mu kuma mun ga haɗarin da a ciki, wanda mafi yawan uwayen yara ba su san haɗarin da ake ce ma jaye gwamnati ta jaye hannunta daga ilimi ba. To babban matsalar mu da gwamnati shine abin da ake ce ma funding. Ya za a yi? Saboda ilimi bai da arha. Duk wanda ya ce ma ilimi arha gare shi, to wallahi ƙarya shi ke yi, ko kuma dai yana deceiving ɗin.
To ai ka san akwai magana an ka ce wanda ya ce ilimi na da arha, to ya je biɗar jahilci.
Jahilci.
Ya gwada jahilci.
Wannan dole ya zama gwamnati. Kuma wannan abin da muke gaya ma gwamnati shine akwai sashe na kundin mulkin ƙasa wanda an ka gyara 1999, wanda ya ce dole gwamnati ta ba da ilimi ga 'yan ƙasa mataki na firamare da mataki na sakandare da mataki na ilimin yaƙi da jahilci, sannan da mataki na university kyauta. Wannan mahi yawan mutane ba su san wannan cewa ba su ilimi kyauta wajibi ne akan gwamnati ba. Ba magana wai muna neman, a'a, wajibi na. Ille dai akwai wani sashe, ka san shi constitution duk yadda yake, Ya ce when practically possible, wato to mu abin da mu a matsayin mu na masu ilimi mun san wannan sashen ba mu kai can inda za mu ci ba mu iya ba, amma kullum gwamnati ƙoƙari take ta zage.
Ya ce akwai hali.
Alhamdulillah, kai dai ka san abin da aka ce mai basic education, ka yi dealing da shi, malami kake, kuma har last aikin da kai kuka kula da basic education. In babu funding ba a yi. To mu shine babban matsalar mu da gwamnati. Duk wanga zagaye zagayen da ka gani ana yi, wanga a shiga yajin aiki na a yi, wanga na aimi, to matsala babba ita ce gwamnati ba ta son ta yi funding education. Akwai abin da aka ce mai UNESCO, ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta gehen ilimi, wadda ita ta ba da shawarar cewa duk gwamnatin da ka son ilimi ya zama ya inganta ga ƙasar, to ta ware kashi 26% na bajet ɗin ƙasar.
ya inganta,
Wannan da 2015 da haka magana, kila nan ɗaya ba mu yajin aiki ba, ko da mun ka taho 2015, abin da aka son Najeriya na ilimi ina jin bai kasa daga kashi 11 ba, wajen kashi 14 na. Aka zo kaɗan kaɗan dai kafin ita wa gwamnatin da ta wuce, sai da ya dawo bai wuce kashi 4 ba. To wanga abun duk shi na duk waɗanga matsalolin da ka gani, in ka je hostel na yara makaranta baka ko son in ka te yau ce, wani har ya gama ma jami'a bai shiga yauce, saboda ba ma yauce aka ce Sai dai ta yi daji.
Sai dai ta yi waje.
Mu da a gehen science, in ka zo wurin da laboratory ko wani abu, to nan ne muka zo bayan mun yi fafutuka alal shekara ta 2013. An ka zo bayan mun je yajin aiki na shekara ta 2000, aka yi signing agreement lokacin marigayi, Allah ji kanshi, Alhaji Umaru Musa Yar'adua. Aka zo aka yi signing agreement. Wannan agreement ya shirya yanda za a ba ilimi kuɗaɗɗaki na yanda za a yi. Aka zo shekara ta 2013 aka yi signing wani abu da ake ce ma need assessment. Don bayan mun haɗa ma gwamnati akwai matsaloli, sai ta ce bata yadda ba, sai ta kafa kwamiti Domin ya bincika.
domin ya bincika.
Kwamitin nan wanda ya shugabance shi shine Mahmud, shugaban ma'aikatar zaɓe Na yanzu, lokacin yana shugaban TETFund.
na yanzu.
Suka je duka asibitocin Najeriya. Kundi na yanzu ma in ka je ga intanet ka yi searching Need assessment, za ka gane shi.
Kana gani.
Duk matsalar da aka jami'o'in Najeriya sun ka tattara ta wuri guda, sun ka ba da rahoto. Wannan rahoton ya ce to in ana son a yi addressing waɗannan matsalolin, Ana buƙatar ga lokacin 2013, ana buƙatar tiriliyan 1 da dubu 300 da miliyan 300.
Aiki.
To da yake dai lokacin an zauna na ana an san ana matsala, an ce to wanga abu ba abun da ka yi wani abu don ga lokacin ko budget ɗin Najeriya nawa na, ina jin bai kai tiriliyan 4 ba ko 3.
Kuma abin bai yiwa ɗaya.
Sai aka ce to ai wanga abu ba haka ba ne, yanzu abin da za a yi shine a kasa kuɗin gida biyar, tunda an riga an san matsalolin ko waɗanda kuma an san abin da suka ci. Kowace shekara a ba da miliyan 200. An ka fara da iyawa, shi shugaba Goodluck lokacin ya ba da miliyan 200. An ka fara 2015, biliyan 200.
Biliyan
Shekarar 2015 ya faɗi zaɓe. Buhari to ƙi ba da ko kwabo. Aka zo 2017 ya ba da biliyan 30. Aka koma da bayan yajin aiki. Aka koma dawowa 2010 ko 19 ne ko da 20 nan suka ba da biliyan ko 50 ne. Duka duka dai har yanzu ba a ba da biliyan 100 ba. Maimakon abin da ya kamata a ce ana ba da biliyan 200 kowace shekara. Daga shekarar 2013 an ka ce zuwa ta 2018 an gama wannan matsala. To kakka manta kuma ana nan ciki gwamnati ta yi ta wasu jami'o'i waɗanda matsalolinsu ba su ma cikin waɗancan da an ka lissafa, ta yi ta yin wasu jami'o'i.
An samu ƙari.
To kaji babban matsalar. Sannan matsala ta biyu shine issue na kuɗaɗɗakin da muke biya, don bayan wancan agreement da aka yi signing na shekara 2009, akwai kuɗaɗɗakin da ya kamata a ba mu, ana ce musu unacademic allowance, saboda mi gwamnati ta kasa ɗaukar ma'aikatan da ya kamata su karanta su. To sai aka zauna da mu aka ce to yanzu abin da za a yi, aikin da muka yi Eh, fiye da aikin da ya kamata mu yi, to za a biya shi.
Ɗauki wasu. A ce
Aka ce ma unacademic allowance, ba kowa ke da shi ba. In baka yi karantar so da ta kai gehen da ta wuce abin da haka ba, a baka ko kwabo. So ba kuɗi ne wanda aka aje kawai ana ta raba mutane ba kamar yadda a muka gani ana faɗi.
To ai ni dai yanzu, shehu malami, abin da ce yanzu dai komi daidai ko?
To shi na ni so in baka background, amma na ga lokaci bai bari. Bisa ga hakikanin gaskiya, waɗannan abubuwan da na zayyana ma har muka zo shi lokacin waccan gwamnati mun ka zauna an kai agreement wajen so uku, sai an kai ƙarshe su lalata shi. Aka zo dai ƙarshe aka kai mu kotu, aka ce dole sai mun dawo. Mun ka dawo, babu wani agreement da mun kai da gwamnati wanda an kai ƙarshe. Don haka wanga magana mu yanzu kuma lokacin da an ka zo da uwayen yara da wasu masu faɗa aji, an ka bi ana ta sukan mu cewa ba mu so, shi yasa yanzu mun ka jaye. Yanzu mutane suna nan sun fara gani in komai ya daidai dai, sun fara gani game da kuɗaɗɗakin da aka ƙara na makaranta kullum, wanda tun farko gwamnati ta ce muna mun ka hana ta ƙara kuɗin makaranta, duk ta hito da policy sai mu ce ba mu yadda. To yanzu tun da ta kai mu ga kotu an jaye, to yanzu ga kuɗin makaranta nan sai wanda an haga dama.
To amma kuma idan kila aka wa gwamnatin adalci, ita ma ai ta yi wani abu. Yanzu abin da kun gani na farko ga ƙarin albashi, na biyu kuna jayayya akan albashin wata 8, ta ce a yi muku 4, a biya ku wata 4. Bayan haka kuma abin da nan mun taɓa yin hira da wani shi ma shugaban ƙungiyar jami'a kamar ka haka kila wanda ka gada, ya ce ɗaya daga cikin matsalolin da suke fafutuka ko kuma suke jayayya da gwamnati shine wani tsari da an kasa ku na IPPIS. Yanzu kuma an ce a hishe ku. Saboda haka kusan ba a iya cewa ita wannan gwamnati duk abin da kuka buƙata an yi muku, yanzu shikenan sai kawai ku ta karantarsuwa.
A to lokacin da muka buƙaci, muna cikin harkar cewa ga abin da ya kamata a yi, sai sun ka ɗauko mu sun ka samu. Mun ka kira, mun ka faɗa ma gwamnati cewa dokar da ta kafa jami'o'i an saɓa mata in an ka samu cikin wannan abin. Mu abin da muka kira gwamnati ta bi doka. Ta ce ba ta bin doka.
To ai Shehu Malami, Shehu Malami, ai yanzu an wuce tunda an jaye.
An ka shekara 2 ciki. A'a, abin da nake so in kai ka shine yanzu su bisa ga ƙashin kansu sun ka tsinka haɗarin da a ciki, sun ka jaye ba.
Shin ba dai an jaye ba?
Eh, to abin da annan kotu sun haka mu. Bari ka je abin da an ka jaye. Kotu an haka mu, an ka tambaya alƙali na industrial court, shin mi a hukuncin ma'aikacin da ka cewa ya faɗa ma wanda ya ɗauke shi aiki yadda zai biya ne? Haka an ka tambayi gwamnati ko kuma ba haka? Amma still alƙali ya ce ba su da hurumin da za su ɗauke mu. To kotu wanga abu da ka ja, Kotu an kai shari'a kuma ba su ɗaukaka ƙara ba, sun tabbatar da yanzu mun ka dawo, don ba wai ba a fa an ci mu da yaƙi na ba. Ka gane? Ba a ci mu da yaƙi ba, mun dai jaye ne, yanzu muna kallon su. Yanzu sun ce sun jaye, amma mu dai har yanzu ba mu gani a ƙasa ba. Har yanzu ba a yi ba, ga fefa ɗaya an ka faɗi. Duk abin da ka san gwamnatin ga ta faɗi, babu guda wanda an ka cika. An ce an jaye mu da cikin IPPIS. Ni dai yanzu watan 12 da IPPIS an ka biya ni. Sannan
Na 12. To ai na ɗaya an ka ce, ai watan ɗaya an ka ce za a fara.
Ko watan ɗai in Allah so da IPPIS za a biya mu.
Baka fata a gyara?
A'a, ni ba rashin fata na ko fata na ba, ina faɗa ma abin da ni gani ƙasa. Sannan issue ɗin wannan da ka yi magana cewa gwamnati ta yi na ƙarin albashi.
ƙarin kuɗi da kuma Bayan albashi an ce a biya ku na wata
Tun watan 8 gwamnati ta faɗi cewa ta te cikin ofis ta ɗauko wani jadawali da ta gani ta kakkaɓe, ta ce shi za ta amfani da shi. Mu dai mun sani ga dokar ILO, albashin ma'aikata zauna aka yi a yi negotiating. Amma ba a zuwa ɗaya a ce ku anshi salary ko kuna so ko ba ku so, wannan ya saɓa ma dokar labour. To wannan takardar da sun ka ɗauko sun ka ce za su yi, haka an ka shirya ta lokacin waccan gwamnati, an ka ce ko kuna so ko ba ku so ga ta. To suka ce shi za su yi, muka ce to mu in dai kyauta ta za ku, mun gode. Ba mu cewa ba mu son doka, ba mu son kyauta, amma dai wannan ba a yi negotiating ɗi ne ba. To tun watan 8 an ka ce za a yi ne, har yanzu ba a ba da ko kwabo ba.
To ashe ana abin da aka cewa kenan ba a san macito ba, ko dai a'a ba a rabu da kare Abubakar ba, ko kuma a'a har yanzu akwai sauran
Akwai sauran rina a kaba. Don duk waɗanga abubuwan da ka sani babu wanda an kai.
To masha Allah. Masu kallon mu sauraron mu, bari mu tahi a hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu koma wurin Farfesa mu ji, don mu muna ɗaukar cewa komi ya ƙare, amma Farfesa ya ce wallahi da sauran rina a kaba.
Su kansu jama'a, a gaskiya abin da ya shafi sha'anin tsaro, mutane sun sake jiki.
Ko shi kanshi Obasanjo, ran da aka kashe Sardaunan yana ina? Yana wani gidan? A wani gidan yake kuma a wani gidan aka kashe Sardaunan?
To ni dai ban so in ballo.
Magana ai mun yi magana, ai ba ni ke magana ba, kai ke magana.
Ka keɓe wasu 'yan ƙalilan mutane ka ce su adda sani, su sun ka san komi, su ka rayawa, su ka kashewa. To da shi ka ji babban matsalar ƙasar mu.
Ita matsalar Najeriya dogaro da man fetur shi kadai don samun kuɗin shigowa daga ƙasar waje.
Amma wannan bala'i ya fi ƙarfin gwamnati.
Kuma yanzu kana kallo an jaka uba da kyar ake yi ake ya fita ana irin cin kitsan nan a wuta, haka ba ake zama.
Ba mulkin soja ba ne, mulkin farar hula ne.
Mu canza aƙidojinmu mu koma ma gaskiya.
Wani ya ce uban kuturu, in ji wani fasto ya ce uban kuturu ya kaɗa.
A sai an ba a sai
Sai an aka ƙara masu biyu ya zama bakwai.
Ranar wanka.
To masha Allah, barkanmu da dawowa. Shehu Malami, muna tattauna da kai kafin tahiya a hutun rabin lokaci. Mu muna ganin abubuwa sun tahi. Muna ma tunanin tunda wannan shugaban ƙasa ya ce batun yajin aiki an wuce nan. Kuma mun ga ya ɗauko ya yi wannan abin da kuka so, ya yi wancan abin da kuka so da sauransu. Amma kamar ka ce wai akwai sauran rina a kaba. So a ganin ka yanzu me adda saura a yi muku domin a tabbatar da cewa dai yajin aiki kamar da shugaban ƙasa ya ce an wuce nan, yaran mu ɗayan talakawa waɗanda ke zuwa makarantun nan gwamnati ya kasance sun samu tahiya ba tare da an samu shekarun nan da aka sassare musu, wanda ya kamata a ce ya shekara 3 kila sai ya 4 sai ya 5 ko 6 ko 7. Me adda saura gwamnati ta yi muku domin a tabbatar da cewa an wuce labarin?
To To Kai kamar ka yadda da an yi wani abu kenan, shi yasa aka ce me da saura. Ni dai ban san abin da aka yi.
Shehu Malami bai san aikon ba kenan.
Ba a dai ƙara albashi ba.
An ce za a ƙara.
Sannan dama gaskiya mu
An ce za a ƙara, Professor. Ka san komai ana aiki da budget.
Eh, an ce za a yi.
Yanzu kuma budget an haka.
An ce za a yi. In fact, abinda gwamnati ta ce za ta biya wannan ƙarin albashin daga January, watan 1 na shekarar 2022. Kaga dai wannan shekara ta wuce.
To ai waccan gwamnati ta.
A'a, wagga. Ai da ya zo abin da ya ce kenan. Shi.
To ana nuhin kila sannan ba a kai budget ba.
A'a, ina faɗa ma abin da shi waga gwamnatin ta yanzu ta ce.
Na'am.
Ta ce dama za ta biya daga January 2023. So shekarar 2023 ta wuce. Ba dai shi ma an matsala ba. Ba dai ba.
To.
Sannan Eh, muna fata.
Amma kila za a yi.
Sannan wannan salaryn, kamar yadda na faɗa maka, abin da muke ce ma award salary ne. Abin da muka roƙo ga gwamnati, ita kanta zai zaman mata bisa ga maslaha a zo mun yi negotiating da kwamiti na gwamnatoci. Akwai na kwamitin Nimi Briggs, wanda shine a na ƙarshe. Allah ya mai rasuwa shi wannan professor wanda shine chairman na wannan gwamnati. Amma kafin ya rasu komi an kai ƙarshe. Saboda shi negotiation ba salary ɗaya na ba. Akwai abubuwa da dama waɗanda gwamnati da mu da gwamnati za mu zauna a yadda da cewa ai kuma su za su zama muna kamar guideline. Kamar yadda na faɗa ma, shekarar ta 2009 an kai wannan agreement, abin da ya kamata duk bayan shekara 2 a zauna a cimma matsaya, ba a yi ba. To mu abin da muka fata da gwamnati ta zo a cimma matsaya akan wannan abin, don ba salary ɗaya na a ciki ba. Akwai abubuwa da dama ciki. Dama abin da a unhwanin haɗuwar, inda gwamnati ba ta iyawa, ta ce ba ta iya, ta kawo abin da take iya yi. Mu ma inda mun haga an ƙware mu, mu ce yanzu wanda aka ƙara ma salary tun shekara ta 2009 har zuwa shekara ta 2023 ba a ƙara mai salary ba. Ka duba ka gani wannan. So suna muka son gwamnati ta zo a duba. In aka duba su, insha Allah duk za su yi solving waɗanga matsaloli. Tunda kana magana abin da zai sa.
Ma ƙarin albashi, Shehu Malami, ai abin da an ce a ƙara wanga kaza har a koma tsaya a ci gaba da tattaunawa da sauran ma'aikata da sauranku, da ƙarshe duk abin da an kai abin sai a rinka basuwa.
Ai da ma ba mu ce ba mu so ba. Ka gane?
Na'am.
Amma dai in kana magana abin da zai kawo abu na ƙarshe shine gwamnati ta riƙe alƙawarin da ta ɗauka. In an ce za a yi abu bayan shekara 5, to in shekarar nan 5 ta yi, gwamnati ta sani gwamnati guda ta shugaban ƙasa adda bambanci ko gwamna ko chairman ko na, amma ita gwamnati guda ta.
Haka.
Shi mai mulki in ya zo kamata ya yi respecting abin da an ka cimma matsaya.
Shehu Malami, yau a ce shugaban ƙasa, shugaban gwamnatin Najeriya ya saurare ku, waɗannan matsaloli da kuka faɗi ya yi muku. Wani albishir za ka wa 'yan Najeriya? Saboda akwai abu magana. A kowace ƙasa da ake ci gaba, lallai ba da ilimi ga kowa ya zama wajibi, amma dai abin hawa-hawa na. Akwai kamar da kace basic, wato mataki na farko, akwai kuma na sakandare mataki na biyu, akwai na tertiary irin wanda kuka ba su mataki na uku. Ana ba da ƙarfi ga na farko da na biyu, na uku kuma saboda kun kai ƙololuwar sani, akwai abubuwan da ake tunanin ma fa ku ya kamata a ce kun shiga kun kawo ci gaba ta kowane hali, ƙila ta hanyar wasu abubuwa da kuka yi, wasu bincike da sauransu ma, sai a samu ci gaba ya zamanto ƙasan ma gaba ɗaya an samu duk inda aka buƙata a miƙa muku kuma a ba sauran wasu. Saboda hakan ga mutane ma suna ganin kamar ƙila ku kanku ba ku taka rawar da ya kamata a kun taka ba. To idan aka yi muku haka, mi 'yan Najeriya ke zato?
Eh, dama gaskiya mu duk abin da kamar da na faɗa ma, duk abin da muka yi ne muna yi saboda 'yan ƙasa. Sannan yajin aikin nan da ake ganin kamar muna taya, mu fa ya hi shahuwar rayuwar mu negatively. Misali, ya hi ƙuntata mana bisa ga sauran jama'a da suka ganin shi. Zan baka misali guda biyu. Yanzu dukkan mu malaman jami'a, kashi 50 zuwa 60 bisa ɗari ɗalibai na. Don mu ɗaya aikin mu yake da an ɗauke ka aiki yau jami'a, in dai kana digirin farko, to ba ma mallamin jami'a hake ba sai ka gama masters. Da ka gama masters za a baka wasu 'yan shekaru, in ba ka kawo PhD ba, ko ka bar aikin nan ko kuma ka kawo ta. So mu dama cikin ɗalibta muke tun inda mun ka fara aiki. So duk an ka shiga yajin aikin ga, sannan mahi yawancin mu ai ba mu da wannan kuɗin da za mu ce mu tafi private school ko wani abu. Nan na muke inda aka yajin aikin. Sannan yanzu kamar promotion ɗinmu da wasu abubuwa duka, in ba karanta so ga mun kai ba, ba mu samu. To kaga sannan yanzu kaga gwamnati ma ta hito da riƙe albashi. Yanzu ni misali wata 8 ba a bani albashi ba. To sannan aikin ga da aka cewa Eh, aikin ga da aka yanzu kaga waɗanga mutanen ma da suka magana wai wata 4.
Amma ai mun kusa rakiyar kau. Wata
Ai kaga ya nuna rashi ba su san abin da suka yi na. Yanzu wanda ya duk yaran da ba a karanta su a can ba, Mun karantashe su har sun yi graduate yanzu, har mun shiga wani zango. Kuma ba komi na mun mace kanmu, babu hutu, babu wani abu da wanga. Su kansu ɗalibai sun sani da semester da session ya ƙare sai a shiga wanga, saboda mi ana ta macewa. Yanzu wannan session ɗin da an ka ce an yi wannan yajin aiki, har yara sun te sun yi NYSC. An san ba za ka iya dawo mu lokaci ba, amma dai ka yi wannan aikin. So wanda ma ya kawo dokar cewa wai ba mu aiki, ba a biyan mu, to in mun dawo aiki ba.
Shehu Malami, inda na samu
So kaga so albishir ɗin da kace, mu muna wa 'yan ƙasa albishir. Na ɗai, makarantun ne, ba mu fata a koma rufe makarantun ne, amma ba mu fata a buɗe makarantun ne amma ya zan ɗan talaka bai iya karatu.
To madalla.
Don yanzu shi abin da an ka tasan ma a rufe makaranta, a tswala miyagun kuɗi, mu kan mu ɗayan mu ciki su karatu, mu cikin mu karatu. Za mu kai mu kan mu gashi muna aiki wurin, amma ba mu iya kai yaran mu makaranta. To wannan faɗan fa ba mu bari ne. In ba barin abin nan an kai yadda kowa ka samu ba, to za a samu matsala. Amma dai in don magana, shi yasa na ce ma ba magana albashi ɗaya ta ba.
Kana kallon abin da gwamnatocin Arewa ke yi game da harkar ilimi, matsayinka na mallamin jami'a Kuma ɗan Arewa.
kuma ɗan Arewa.
Wace gwamnati a dukkan Arewa ka ganin kamar ta kama hanyar da za a iya cewa za a samu ci gaba?
To yanzu kaga waɗanda gwamnatoci ba za mu iya assessing nasu ba, saboda kamar yanzu sun ka fara. Amma dai jiha a Arewa wadda ta ɗauko hanya ta ilimi na
Bunƙasa a bunƙasa
na basic education misali. To gaskiya lokacin Katsina nan Arewa na ganin Katsina ta ɗauko wannan abun kahin harkar insecurity. Tun lokacin da Umaru Musa Yar'adua late yana gwamna har zuwa ga Sheme. So amma yanzu dai zagayen da na yi na yawata, gaskiya babu wadda ta kai Maiduguri.
Masha Allah. To, masu kallonmu da sauraronmu, yau dai kun ji yadda shirin namu Ranar Wanka ya kasance. Mun tattauna ne tare da Profesa Muhammad Nuruddin Al-Mustapha, wanda ya kasance shine shugaban ƙungiyar malaman jami'a ta Usman Danfodiyo University, ko kuma Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke garin Sokoto. Malam, muna godiya.
Na godiya ni ma wanda.
A nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Mu hari wani sati wanda ni Altima Sokoto, kamar ku sani, za mu yi ƙoƙari mu ɗauko wani abi wanda ya shahi ci gaba ko akasin haka na arewacin Najeriya domin mu ba da tamu gudunmuwa ga ci gaban arewacin Najeriya gaba ɗaya. Na gode.
Ranar wanka. Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake